Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya fita zakka kashi na 16. Kuka take sosai ta kira mama tana gaya mata ashe Hamza driver ne bashi da ko sisi, gashi ya mun dukan mutuwa. Mama, ki zo yanzu ki tafi da ni, tsoro nake ji. Wai kina nufin abin da kunne na suke jiye min da gaske ne? Gani nan zuwa yanzu ma kuwa. Mayafinta ta ɗauka, dama su Amra na school, ta fita da saurinta ta gaya wa driver ya kai ta gidan Zainab. Ko da suka iso aka buɗe musu gate, ta kira Zainab ta ce mata ta taho boys quarters. Mama ta shiga ɗaki ta ce lalle yau za a yi bara uba a gidan nan. Yo ko gidanmu na Gashuwa bai fi nan ba. Kira min shi a waya. Minti 2 ta kiran shi sai gashi. Hamza, me nake ji a bakin Zainab? Dama kai ƙwallon shege ne ban sani ba? Bai kula ta ba sai da ta gama surfa zagi kafin ya ce mata, ki maza ki fita min a gida kafin na miki abin da yafi wanda na yi wa ƴarki ɗazu. Kuma wallahi ki fita daga maganar aure na in ba so kike sauran mutuncinki da nake gani na ajiye shi gefe na miki dukan mutuwa ba. Wallahi da kika gani nan bani da kyau, in junin wulaƙanci to na dama ki na shanye. Idan ma ƙarya kike tunanin na yi miki to ki gwada ki gani. Zan karya miki ƙafafun nan naki na ga da wanda zaki ƙara zuwa gidan nan, marasa tarbiyya kawai. Bakin mama ya mutu ta kasa cewa komai. Sai zuru take da ido har ya bar ɗakin. Dama Zainab mahaukaci kika auro ban sani ba? To wallahi ba da ni ba. Ki je ki ƙarata, kin ga tafiyata, ni ba zan iya da wannan mahaukacin ya zo ya ɓalla ni a banza ba. Gaskiya ni ma wallahi tafiya zan yi, bari na ɗauko mayafina. Ko da ta fito har mama ta kai wajen mota tana ta sauri kamar za ta tashi sama. Ke za ki koma ciki ko sai na tattaka ki ƴar rainin hankali? Da gudu ta cike ciki, mama ta afka mota ita ma tana cewa direba mu tafi, mahaukaci ne. Ɗaki ta koma tana kuka, wai yau ita ce haka, gashi uwarta ma ta gudu ta bar ta cikin ƙuncin rayuwa. Bayan shekara ɗaya. Ki sauri ki shirya, yau za mu tafi, amma za mu biya muyi wa mamanki sallama. To ta ce, wai ita za a mayar Kano a kawo uwar gidanta. Ai kuwa in na je gidan mama ba zan bi shi ba, ta faɗa a zuciyarta. Sun je suna yi wa mama sallama a tsatsaye saboda motar Hamza za su shiga zuwa Kano. Hamza ya fita ya ce ta same shi a waje kuma ta hanzarta. Mama, wallahi ba zan je ba, a nan garin ma yaya muka ƙare da ci min mutunci balle kuma a can. Kina ganin ko nan gidan zuwa na biyu kuma shekara ta ɗaya da aure fa. In naje fa ya ce min sai na shekara zan sake dawowa. Ta fashe da kukan baƙin ciki. Ko yanzu mama ta san ƴarta ta lalace bare su tafi can, gashi ita ma tsoron Hamza take balle ta ce ta hana tafiyar. Dan tunda ta je gida ya mata wannan wulaƙanci bata ƙara komawa ba. Wata zuciyar na ce mata kika hana ta zuwa shigowa zai yi ya karya miki ƙafa kamar yadda ya ƙudurta. Lallashin Zainab tayi akan nan da wata 2 za ta wuce Nijar ta samo asirin da za a kashe auren kowa ya huta. Amma yanzu su tafi. Da ƙyar Zainab ta amince suka tafi, sun kwana a hanya washe gari suka sauka a Kano. Ta ɗauka sun iso ne sai ta ga sun je tasha sun hau mota. Tafiya sosai suka yi kafin suka isa wani gari. Mashin suka hau suka ƙarasa gari, ba wani girma ne da shi ba garin. Kallon garin ta tsaya tana al'ajabin wai ita ce za ta zauna a nan garin? Duka garin bai fi gidaje nawa ba. Kuka ta fara yi kaɗan kaɗan dan dare yayi amma ba sosai ba. Cikin gida suka shiga aka dinga murna ga baba ga baba. Tana ta ƙarewa yaran da gidan kallo, duk da dare ne amma bai hana ta ganin dauɗar gidan ba. Ga yaran kamar a gudu. Ɗakin ta aka kai ta aka ce ta fito ta watsa ruwa tayi sallah ta ci abinci. Bayan ta yi wanka da sallah aka kawo mata wani baƙin tuwo da miyar kuka. Ko mai babu. Tana kallon abincin amai ya taso mata, sai da tayi mai isar ta uwar gidanta ta mata sannu sannan ta koma ta kwanta. A ranar dai haka ta kwana babu abinci, ga baccin ma da ƙyar tayi saboda sauro. Gashi katifar ɗakin da ta haska da wayarta ƴar yaloluwa ce, sai siminti a ɗaki, sai labule tsohon yayi, sai akwatin kayanta. Kuka ta kwanta tayi kafin bacci ɓarawo ya sace ta. Hamza shi kuwa da ya fita yayi fira da abokanan shi, ɗakin uwar gidansa ya kwanta hankalin shi kwance ko leƙa ta bai ba. Da asubar fari ta tashi saboda yunwa, gashi bata samu isasshen bacci ba. Sallah tayi ta zauna tagumi tana jiran ta ga ta inda Hamza zai fito. Can ta fara jiyo hayaniyar yaran da mamansu, sai wajen 7 aka kawo mata ɗumamen tuwo da koko mai kama da farau-farau.
Ba yadda ta iya, haka ta sha kokon tunda yunwa take ji. Ta saka hannunta a tuwon kenan amai ya taso mata a guje. Ta fito tana yi a tsakar gidan. Daidai shigowar mijin nasu. Ya dai Zainab, lafiya kuwa? Abbansu, jiya ma haka tayi aman nan. Ko dai bata da lafiya ne? Cewar Sadiya matar Hamza. Bari na kai ta asibitin cikin gari a duba ta. Tashi ki shirya. Ko da suka kama hanya sun yi tafiyar awa 1 kafin suka iso asibiti. Tana ta ƙwalla, gashi yana da kuɗin mashin, don mugunta ya ƙi hawa. Bayan sun je tace tana jin yunwa, ya siya mata bread da ƙosai, ya ce ta ci, ita kuma tace bread in banda shayi ba ne bata sha. Ki ta zama da yunwar, ya ce yana cin nashi. Da layi ya zo kansu aka mata gwaje-gwaje, aka tabbatar ciki ne da ita. Ihu Zainab ta kurma, a gidan nan zan haihu, na shiga uku. Sai dai a zubar. Bata rufe bakinta ba ya wanke ta da mari. Ciki na kike cewa za a zubar don wulaƙanci? To ko mutuwa zaki sai dai ki mutu. Doctor ya ce kayi mata a hankali, ka san zafin ciki ne. Ka dinga bata kulawa yafi ai da wannan faɗan. Gashi ku siya waɗannan magungunan. Za a kiyaye doctor, insha Allahu, mun gode, za mu siya. Bayan sun je gida ne Zainab ta ƙara ƙarewa gidan kallo. Ɗaki uku ne daban-daban. Ɗaya na yara, biyu na matan gidan. Ita da Sadiya tsakar gidan ko ina shirgi, ga yaran duk datti da ƙwansa a idonsu. Yaran huɗu ne, biyu mata biyu maza. Sadiya ba laifi tana da kyau don har ta fi Zainab, sai dai ta nuna mata fatar hutu. Wai a nan gidan ne Zainab zan yi rayuwa? Ga ilimi na, ga hutu a gidanmu, wai na bige a wannan jahannaman? Wa na yi wa laifi da ya kasa yafe min har rayuwata zai zama lalacewa kamar haka? Ko jahilar Maryam ma ai ta fi ni hutawa, tunda duk wahalar da take sha ai tana cikin birni. Ga wani ƙaddararren ciki da na samu, gaskiya da sake. Duk wannan tunanin a zuciya take. Abinda ya ƙara bata mamaki, wai an yi surfe da daka kafin a tuƙa tuwo. Kuma tuwo shine safe, shine rana da kuma dare. Sai dare Hamza ya tara su ya ce Sadiya ta fara koya mata aiki don ta koya kafin nan da sati 2 sai su koma Lagos su barta. Ita kuma ƙanwar Lawal za ta dawo gidan da zama kafin su dawo. Ta kasa Musa masa don kamar wacce aka kulle wa baki, tunda ta zo garin sai yadda Hamza ya yi da ita. Daga to sai to take cewa. An koya wa Zainab komai don yanzu ta fara iyawa, sai dai ta rame ta koɗe, ga baƙar yunwa tunda ta kasa koyon cin abincin su. Har zuwa ɗauko ruwa suke a rafi da asuba kullum. Tun tana kuka har ta bar wa Allah, tunda suka zo wayar ta ba network, ga ba wutar NEPA, ta ajiye wayar balle ta kira 'yan gidansu ta sanar da su halin da take ciki. Shirun da mama ta ji na Zainab ne yasa tace za ta tafi gida, daga nan ta je gidan Zainab. Saminu ya yanka mata tiket ɗin jirgi ta tafi. Bayan ta sauka a Gashuwa, washegari ta kama hanyar Nijar ita kaɗai, dan bata bi ta wajen Hajiya Luba ba dan bata ma son ta san zata je. Bayan sun ɗauki hanyar Nijar suka yi mummunan hatsari. Mutane da yawa sun mutu har da direba ɗin. An kwashe su an dawo da su asibitin Gashuwa. Mama ta ji ciwo sosai a ƙafarta don likitoci sun ce da yiwuwar a yanke ƙafar tata ma. Tasha aka dawo aka ɗauki lambobin waɗanda suka saka a takarda ko da wani abun zai faru. Saminu aka kira a waya aka sanar da shi mamar shi tayi hatsari a hanyar Nijar, yayi gaggawar zuwa asibiti. Abin ya bashi mamaki, me ya kai mama hanyar Nijar, ita da tace ta sauka a Gashuwa jiya. Kiran wayar ta yayi don ya tabbatar da ita ce, wani ne ya ɗauka ya ce sun tsinci wayar ne a hanyar Nijar inda aka yi hatsari. Jiki na rawa ya tafi airport, daga wajen aiki ya hau, sai ƙarfe 4 ya isa asibitin garin. Yana zuwa doctor ke sanar da shi dama ƴan uwanta yake jira su saka hannu a yanke mata ƙafa saboda ƙafar tata ya dagargaje. Tsawon rai ne ma yasa bata mutu ba. Maryam suna ɗaki ita da Samar, su Amra da Aira suna ɗakin mama. Bayan sun ci abinci, don babu sabo a tsakaninsu, shiyasa ko da mama tayi tafiya basa zuwa wajen mama su zauna, sai dai zaman ɗaki ko falo suyi kallo ko kuma su je maƙota wajen ƙawayensu. Kano. Basu tashi ba sai ƙarfe 1 na rana, ba wai don sun gaji ba baccin ba. Yunwa ce ta tashe su. Wanka tayi ta saka koɗaɗɗun kayanta don ba sutura ce da ita ba. Na lefenta ma bata ɗinka ba tunda aikin bauta take. Ta fito falo ta tadda kowa ya tashi, suna kan dining suna cin breakfast. Gaishe su tayi. "Ƙaraso mana auta," Usman ya ce. Samun wuri tayi ta zauna suna cin abinci suna hira, wayar Usman ya ɗauki ƙara. Bayan ya ɗauka suka gaisa yake cewa, ga ta nan. Miƙowa Maryam wayar aka yi, Samar ne. Good morning, first love. Na kira wayarki baki ɗauka ba, shine na kira a wayar uncle. Kin tashi lafiya, ya baƙunta? Morning sunshine. Lafiya ƙalau, alhamdulillah. Ya kuka tashi kuma fatan duk kuna lafiya. Wayar tana ɗaki ne. Lafiya lau, amma ban yi bacci ba saboda na yi missing ɗinki. Sai juye-juye nake yi, sai asuba na samu na kwanta, yanzu nan na tashi. Same here, mu ma ba mu yi bacci ba, kwana muka yi a zaune muna hira. Sai yanzu za mu ci breakfast. Kai fa, ka karya? A'a, ban ma fito falo ba, so ban san ko an yi abinci ba. Masha Allah, na ji daɗin jin muryarki haka after so many years. Kun yi reunion. Congratulations, first love. Thank you dear. Ina expecting ɗin zuwan ka fa. Ka yi shawara da iyayenka. Okay, insha Allahu, sai kin ji ni. Bari na kar na cika ki da surutu. Sai anjima. Okay, bye. Ga uncle ɗinka, ku ƙarasa magana. Uncle, please ka kula min da first love kafin na draw note ɗin next week insha Allah. To masu sauraro, ma'assalam.